I think if there is anything to be celebrated, it is this kind of situation that is most important to be celebrated.
Ina tunanin idan akwai lokacin da ya kamata mu yi murna, to bai wuce irin wannan lokacin ba.
Those of us that have gone there, we have seen it.
Daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddari zuwan mu wajen waɗannan mutanen, mun ji, mun gani, mun ɗanɗana irin rayuwar can.
We tested it.
Ina tunanin ya zame mana wajibi mu ci gaba da godiya ga Maɗaukakin Sarki Allah kan irin ni'imomi da sauƙin da ya samar mana.
I think we must continuously be grateful to Almighty God for His mercies upon us. A day before I left there, that is day before yesterday, on the mountain I was staying, unexpectedly, we just look around, what do we see? Hyena parading around us to get its own food.
Kwana ɗaya kafin na baro wajensu, a jikin tsaunin da ake tsare da mu, ba zato ba tsammani muna dubawa muka ga kura tana shawagi a kusa da mu, tana neman abin da za ta ci.
And which kind of food? We, the human beings.
To menene abincin kura? Kun san dai mutum shine abincin kura.
Those of us that experienced that place, those of us that experienced that place, we always stay with snakes, scorpions.
Daga cikinmu da Allah ya ƙaddari zuwan mu wajen nan, duk rana muna kwana da macizai da kunamu.
And one bad experience, particularly for those of us who they knew our rank,
Kuma wani babban darasi da muka koya, musamman mu da suka san matsayinmu a cikin al'umma. A duk lokacin da jami'an tsaro za su kawo musu hari, ina faɗi muku wannan ne tsakanina da Allah, sai su fito da mu waje ta yadda jirgin soja zai hallaka mu.
whenever they are being attacked, sincerely speaking, they bring us out so that the aircraft can hit us. But you know, God is merciful. The NSA has said it. The CDS has said it.
Amma kun san shi Allah maji roƙon bawansa ne.
The good ones will continue to live.
Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya faɗi, shi ma babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ya faɗa, idan dai kwananka bai ƙare ba, ko ana ruwan kibau.
Sincerely speaking, wallahi, there is
Maganar gaskiya, komai nisan dare gari zai waye.
When a rocket was
Waɗannan mutanen sai an kai ƙarshen su.
sent to us, when a rocket was sent to us, it did not explode. My bad experience, I'm narrating. What happened? They carried that rocket where I am sleeping.
A lokacin da sojoji suka harbo mana makamin roka, cikin hukuncin Allah bai fashe ba, amma mutanen nan suka ɗauki wannan makamin roka suka kai shi a inda nake kwance ina bacci, suka ɓoye ta yadda da zarar na tashi na taɓa shi ban sani ba ya tarwatse da ni.
And they kept it there, hide it so that immediately I come to touch it, explode. And that is why I told us, God is merciful. As this, our seniors in government, particularly the president,
Kuma wannan na daga cikin dalilin da ya sa na faɗa muku cewa Allah maji roƙon bawansa ne. Kamar yadda ake magana shugabanni a gwamnati, musamman ma shugaban ƙasa, a koda yaushe suna bakin ƙoƙarinsu a matsayinsu na mutane.
they always try the best they can as human beings. God will always continue to give us that protection.
Muna addu'ar Allah ya ci gaba da ba su kariya da ƙwarin gwiwa.
Maybe some of us, as we are aging, 72 is not small age. There are claims for those of my colleagues, you better listen.
Wataƙila wasu daga cikinmu tsufa ya fara riskar mu. Shekaru na 72, kaga kuwa shekara 72 ba wasa ba ce.
They said those of us that were in uniform, government is always putting money for us.
Abinda ɓarayin dajin ke cewa, musamman kan masu sanye da kayan sarki, wai gwamnati na ba mu kuɗi na fita hankali.
And that is why they try to open my house, they could not. They have to use explosives.
Wannan ne ma ya sa suka yi ta ƙoƙarin da ƙarfin tsiya sai sun ɓalla gidana a lokacin da suka zo suka tafi da ni.
Explosives.
Suka gaza har sai da suka sanya makamin roka suka tarwatsa ƙofar, sannan suka samu dama suka shiga suka fito da ni.
Now, we are being encouraged by calling us here, the NSA, the CDS, which when you call these two, you are talking about Bola Tinubu.
A yanzu ana ƙarfafa mana gwiwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya suka kira mu nan, waɗanda idan kana maganar waɗannan mutanen biyu, to kacokam kana maganar shugaban ƙasa Bola Tinubu ne.
To encourage us, God is here with us always.
Sun gayyace mu nan don su ƙarfafa mana gwiwa.
Lastly, we should all know that security is a collective responsibility.
Daga ƙarshe ya dace dukkaninmu mu sani cewa batun samar da tsaro haƙƙi ne da ya rataya kan kowa.
We should not sit down and believe the government can do it
Ba wai za mu zauna mu runguma hannuwa cewa gwamnati za ta iya ita kaɗai ba.
We must.
Dole mu haɗa hannu.
The national security, sir,
Mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, har yanzu mutane na cikin tsoro.
the people
Abin da nake son faɗi a nan shine waɗancan mutanen ba su tsoron Allah ko kaɗan, amma dai suna matuƙar tsoron jirgin yaƙin soji.
are really in fear. One thing I have to say here is that
Kwata-kwata ba su tsoron Allah, za ma su faɗa maka ƙarara kada ma ka kira Allah a gabansu, ka ba su kuɗi kawai.
They don't fear God.
Amma dai da zarar sun ga jirgin yaƙin soji, ko shanunsu guduwa suke yi. Saboda haka gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta, mutanen gari ma su ba da tasu gudunmuwa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ba almusur gare shi ba. Shi ma babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ba almusur gare shi ba. Ya zama wajibi a ba su bayanai. Amma fa bayanan na ƙwarai ta yadda za su iya ɗaukar matakin da ya dace. Ba za su iya shiga lungu da saƙo ba. Saboda haka muna godiya ga Maɗaukakin Sarki Allah da ya sa muna da sauran shan ruwa gaba.
Is not a magician. The CDS is not a magician. You must bring the information to them so that they will act on it. Thank you, sir. So we thank Almighty God for giving us this opportunity to live again. We thank Almighty God for us to come together. You know, when they brought me out, I said, "Am I still a human being?"
Kun san lokacin da suka fito da ni, sai da na tsaya na kalli kaina, na ce, shin wai ni mutum ne? Wallahi ba za ka iya ganin ɗan adam a inda ake tsare da mu ba. Suna tsare da ku, za su ba ku abinci sau ɗaya a sati, kuma tuwon dawa ne, kuma ni ina da ciwon hawan jini. Abin da kawai za su iya sanyawa a cikin tuwon shine gishiri. Ka san ko wanda ba likita ba ya san illar shan gishiri ga mai ciwon hawan jini. Shi yasa ka ga na gaza hawan wannan 'yar matattakalar. Hakan ta faru ne duk saboda gishiri da sauran wahalhalun da muka sha a hannunsu. Saboda haka ina ƙara godiya ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da kuka kira mu a nan, da godiya ga sojojin da kuke aiki ba dare ba rana domin tabbatar da an ci dunan ayyukan ta'addanci. Muna roƙon da ku ci gaba da aiki tuƙuru. Mu ma muna cikin aikin shekaru 20 da suka gabata, muna irin aikin da kuke yi a halin yanzu, kuma har yanzu cike da ƙwarin gwiwar mu na bayar da gudunmuwa a duk lokacin da ake buƙatar gudunmuwar mu. Waɗanda ke abokan aiki a nan kuwa, ku yi haƙuri, ku ƙara zage damtse. Ƙalubale ne, amma ina faɗa muku, ƙalubale ne da zai sa ku zama jajirtattu. Sauran jama'ar da ke sauraron mu, ku ci gaba da yi mana addu'a kuma ku yi wa kanku addu'a. Na gode, asuba ta gari.
But I'm telling you a very good challenge that will prepare your future. For those of us who are hearing us, pray for us and pray for yourself. Good evening.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.